Jama'a,
lalle muna sanar da ku cewa akwai wani ƙayataccen shirinmu da muke haskawa a YouTube channel namu. Amma mai gida, menene sunansa?
Wannan sunan YouTube channel ɗin ya kasance Jewel Hausa TV.
Sannan fim ɗin kuma ya kasance sunansa A Mafarki. Akwai ƙayatattun abubuwa na more rayuwa, na soyayya da ban al'ajabi da abubuwa da ake a cikin fim ɗin nan.
Tamkar a mafarki, mai gida.
To amma tunda mun kasance tsofaffi, za mu iya downloading kenan ko mu kalla?
Eh, lalle ina sanar da ku cewa wannan ko da a Saudi Arabia kake, za ka iya searching ɗinsa a YouTube. YouTube channel ɗin shine Jewel Hausa TV. Sannan fim ɗin kuma ya kasance A Mafarki. To amma mai gida,
duk da ma mu kasance iyayen daba, idan muka kalli abin zai ƙayatar da mu kenan.
Lalle iyayen daba ma akwai salonsu a cikin wannan abun. Akwai abubuwa da ake nuna na ban al'ajabi da mamaki. To shi yasa muke sanar da ku cewa al'umma gaba ɗaya Najeriya da Afirka da duniya gaba ɗaya, wannan fim A Mafarki kada ya bar ku a baya. Amma duk mai ƙarin bayani kuma ya binciki YouTube channel ɗin, zai samu duk abin da yake nema. Idan ya yi comment ma, ya yi subscribing, daga nan ma zai fahimci cewa lalle ga inda fim ɗin ya dosa.
To amma mai gida, idan muka kasance muka samu saɓanin haka fa? Ni na yadda cewa ku sheke ni. Wannan fim ɗin, na rantse da kulkata da gunki ramu, na dafa kafa mai gida siyu, wannan fim ɗin zai wadatar da kai duk abin da kake buƙata. Dan uwa, maza ka hanzarta ka je ka Jewel Hausa TV channel, ka yi searching A Mafarki.
Kuma wannan shirin zai rinka zuwa muku da duk ƙarfe 8 ranar Asabar, ƙarfe 8 na dare za a rinka watsa shi kenan, za a rinka sake shi. Yan uwa da abokan arziki, sai a yi ƙoƙari a bibi YouTube ɗin nan.
A mafarki, a mafarki, a mafarki, a mafarki kamar a zahiri, abin da bai da tabbas ya sanya damuwa. La la la, la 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 la. La la, la la la. Abin da ba shi da tabbas ya sanya zautuwa. A mafarki ko zahiri na shiga damuwa. A mafarki, a mafarki, a mafarki.
Assalamu alaikum. Bismillah. Ƙarshen tika tika tik. Yau gashi Allah ya cika mana burinmu, alhamdulillah.
A mafarki ko zahiri na shiga da
Amarya, yau ne rana mafi tarihi da farin ciki a gare mu. Ya kamata mu ribaci wannan dare kamar yadda ya kamata.
La la la, la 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 la. La la, la la la. Abin da ba shi da tabbas ya sanya zautuwa. A mafarki ko zahiri na shiga damuwa.
Yanzu tashi zaki.
A mafarki.
Mu gode wa Ubangiji bisa wannan ni'ima da ya mana.
To.
Bari na je na fara alwala. Ki kula min da kanki, amarya. Yawwa, amarya ta.
La la la, la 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 la. La la, la la la. Abin da ba shi da
Wa inna ilaihi raji'un.
Abin da ba tabbas ya sanya damuwa.
Na shiga uku.
Ƙarfe 10 ne za a yi jana'izar Allah. Wannan haƙuri kawai za mu ba wani dabara a cikin al'amarin.
La la la, la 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 la.
Wai ya kike magana ne kamar baki da kaddara ba?
La la la. Abin da ba shi da tabbas ya sanya zautuwa. A mafarki ko zahiri na shiga da.
Ko ya aure ta ko bai aure ta ba, ba zai tsallake wannan ranar ba, wannan shi kaddararsa ce.
A mafarki, a mafarki.
Dan Allah ki bari da abin da ke ji da shi yanzu. Sai an jima zan kira ki.
La la la, la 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 la. La la, la la la. Abin da ba shi da tabbas ya sanya zautuwa. A mafarki ko zahiri na shiga damuwa. A mafarki, a mafarki, a mafarki. A mafarki, a mafarki, a mafarki. A mafarki kamar a zahiri, abin da bayi da tabbas ya sanya damuwa. A mafarki, a mafarki, a mafarki. A mafarki kamar a zahiri, abin da bayi da tabbas ya sanya damuwa.
Alaikum salam. Aman Salim. Yau kai ne a
Malali, shi abin da ya faru kuma?
Wallahi tallahi. Ya za a yi abin da Allah ya aiko mana kenan.
Kun yana da daure kai. A ce a daren farko na amarci a ce babu mutum.
Sati ɗaya kafin auren. A nan ni da shi. Abokina, ya gaba ɗaya babu wani annuri a fiskanka, babu wani fara'a, kaman ba ango zaka zama ba.
Bari kawai. Ni ba na jin karsashi a wannan auren, kasancewar ita ma ba so take ba.
To kaga in dai haka ne akwai matsala babba. Aure a zamaninmu na yanzu, auren soyayya ma ya yake kasancewa, balantana auren haɗi, auren haɗin gambiza. Gaskiya abokina, da zai yiwu da al'amarin nan a wargaza shi kawai.
A wargaza kuma?
Abin da na gafi.
Na, ai bare yiwu ba. Alhaji tamkar uba yake a gare ni, duk wani abin da ya sa ni in yi, dole zan yi, ban isa in ce zan bijirewa abin da ya ce mun zan yi ba. Kai dai mu yi fatan alkhairi kawai.
To Allah ya sanya alkhairi.
Amin.
Amma dai ga abin da ya zo kasance.
Amma yanzu ya ake ciki? An gano dalilin mutuwar nasa ne?
Har yanzu dai kes ɗin yana hannun SS, ana nan dai ana bincike. In Allah da za mu san yadda abin ya zo ya kasance, amma dai yanzu faru yake buƙata illa addu'a, sai dai mu ce Allah ya ji kanshi.
A mafarki.
Islam, da haƙuri za ki yi, saboda shi ƙaddara ya riga fata.
Haba Hajiya, kullum maganan ku sai dai ku riƙa jingina wa kaddara, wannan kaddaran dai ku kuka janyo ta da kanku.
Islam, kar ki faɗi haka, mutum baya janyo ƙaddara.
Kullum dai haka kuke cewa, Hajiya.
Shi mutuwa in lokaci ya zo shi babu dabara. Da addu'a za mu masa, Allah ya sa ya huta. Je ana son ganin ki a falo.
A mafarki kamar a zahiri.
Wallahi ba zan lamunta ba. Yadda ta ga bayan masoyina, wallahi sai na ga bayanta. Ni jini na ya fi nata. Ya fi ƙarfinta, mai ya kawai.
Alhaji, ko za ku dan ba mu wuri mu dan mata tambayoyi?
Ki ba matsala, bismillah. Bari in samu wuri ki zauna.
Ok, yanzu haka daga asibiti muke, mun ɗauko, mun karɓo report na mutuwar mijinki. So abun da ya nuna cewa ba alamar bugu ko guba a ciki. Gaskiya lamarin kisan nan akwai ɗaure kai sosai. Wai shin ki mana bayani mana, me ya faru har ya mutu?
Ya dai shigo ya same ni, ya ɗan mun magana hakan nan, sai ce bari shiga banɗaki ya alwala. Fitowan da bai yi ba kenan.
Wai shin dama yana da hawan jini ne ko wani ciwo haka da yake damun shi?
Ban sani ba wallahi.
Ba wani kuma ɗan ɓata da kuka yi da shi ko wani abu a wannan daren?
La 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 la. Mutumin da da rahama muka rabu da shi.
To, ba za mu tafi, sai an jima. Allah ya ƙara haƙuri a kan rashin da aka yi, za mu tafi.
La la la. Abin da ba shi da tabbas ya sanya zautuwa, a mafarki ko zahiri na shiga damuwa. A mafarki, a mafarki, a mafarki. La la la, la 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 la. La la, la la la. Abin da ba shi da tabbas ya sanya zautuwa, a mafarki ko zahiri.
Oga, Oga Ismail. Oga Ismail. Oga Ismail. Wani bacci ne.
Magana kake yi ne?
Eh, dama Oga Benjamin ne ce a kira ka.
Je ka ce mai bani da lafiya, ba abin da zan iya yi yau. Bari in samu zuwa.
La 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 la. La la. La la la. Abin da ba shi da tabbas ya sanya zautuwa, a mafarki ko zahiri na shiga damuwa. A mafarki, a mafarki. La la la, la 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 la.
Sannun ki da zuwa, malama. Me za a baki?
Ina zuwa.
Ashe dai za mu sake gamuwa.
Ashe kin gane ni?
Me zai hana?
Na zaci ba za ki gane ni ba ai. Ina so in shaida miki cewa ni Jamila na yi alƙawarin sai na ɗaukan sa.
Ban gane me yake faruwa ba.
Dole ki ce baki fahimce ni ba. Na fukar banza, yar cult kawai, yar mafiya.
Ni ce 'yar cult?
Eh mana, ba haka ba ne? Kuma ina so in shaida miki cewa daga kan Faruk kin gama.
Abin da ba shi da tabbas ya sanya zautuwa, a mafarki ko zahiri na shiga damuwa.
So, wani aiki ne nake so in baka.
Okay.
Kuma na san za ka iya.
Insha Allah.
Zane ne. Wata yarinya ne nake so a ɗan zana min ita.
Okay.
Shi ne abin da ya kawo mu.
In dai wannan ne, baka da matsala. Ka kawo kuka gidan mutuwa, aboki.
Sosai.
To amma abokina, shin kan kana da hoton yarinya ne za ka iya nuna mini?
A ban da hotonta. Amma dai ina da sifanta.
Okay, in ba za ka damu ba, za ka iya nuna min gani?
Okay. Na yi ƙoƙari na samar da hotunan 'yan mata daban-daban waɗanda take kamanceceniya da ita na ɓangarori na sifa. So kowace akwai abin da zan iya nuna ma wanda yake da alaƙa da ita.
Gaskiya ka yi ƙoƙari, saboda wannan shine hanya mafi sauƙi wacce za mu bi ganin mun zana ta kamar yadda take.
Kare gudun naki? Kin kare gudun naki? Allah ki mene miki? To yau zan kashe ki kamar yadda na kashe Faruk.